Kai ne kake juya kuɗaɗe, amma sai kake irin abin da ake yanzu, investment a sharika ko mudaraba. Ma ina da shago, ina sai da kaya, ina hada-hada. Man Bukar sai ya kawo miliyan 1 ya bani in sa a jari na. Idan rabin wata yayi, rabin shekara yayi, ko kwatali a shekara, za mu yi lissafin riba, abin da ya kama in bashi, uwar kuɗin shi na nan. Wannan mudaraba ne, ya halatta a musulunci. Amma abin da ake yi yanzu, ka je ka samu mai shago, ko mai shago ya zo same ka ce ka sa miliyan 1 a shagona, ko ka sa 500,000 a shagona, ni kuma duk ƙarshen wata zan ke baka 40,000 40,000 ko 50,000 50,000. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ba mudaraba ba ne. Mudaraba ƙa'idarta shine ni zan kai za ka kawo kuɗi, ni nake da ƙwarewar kasuwa, ina da shago, kai ka kawo jarin ka mun saka. A bisa lokacin da muka ƙayyade, in ma kwatali a shekara, in ma wata 6 a shekara, in ma shekara-shekara, za mu zo mu zauna ne mu yi lissafi nawa aka samu riba a kan kuɗina, sai mu raba ribar bisa ƙa'idar da muka yi. Idan mun yi akan zan ɗauki 50% in baka 50%, shi kenan, almuslimuna ala shuruɗihim, yayi. Idan mun yi akan ni ke da 70%, kai ke da 30%, haka ne yarjejeniyar mu a farko, yayi. Kai ke da 70%, ni ke da 30%, haka ne yarjejeniyar mu, yayi. Za mu raba kuɗin gida uku ne, kaso 30 30 40 40 a maida cikin uwar kuɗi na, uwar kuɗin Man Bukar, a maida cikin uwar kuɗin mai kuɗi. In asara ma ta wata tsaya a kan riba, ni in ɗauki kaso 30, kai ka ɗauki kaso 30, haka muka yi yarjejeniya, yayi. Wannan shine mudaraban musulunci. Amma abin da za ka ba wa mutum kuɗi, ya ci riba, ya yi asara, kawai abin da ka sani duk wata a baka 50,000, duk wata a baka 100,000, kuma in ka tashi ka kwashe kuɗinka duka, kai ɓarawo ne, haramun ne.